Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya ne ko kuma a ce waɗansu sunaye ne na Allah subhanahu wa ta'ala kashi-kashi har guda uku, waɗanda za ka haɗa su bisa dukkan wani abu da ka sa gaba ka ga kun fayakunu bi ƙudratillahi ta'ala. Domin kowane suna na Allah ko kuma ambato daga cikin ambaton nan guda uku zaman kansa yake yi, to haɗa su ga baki ɗaya za ka iya cewa jawami'u ismul azam. Haɗuwar waɗansu daga cikin sunayen Allah a lokaci guda ɗaya, ka yi wa Annabi salati bayan ka yi wannan ambato, ka roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala, nan take Allah subhanahu wata'ala yake amsa maka. Sai dai ka rasa gane ta wace siga ne Allah ɗin ya karɓa maka. Wala Allah baka abun, wala Allah hana maka abin shine alkhairi gare ka, ko kuma tunkuɗe maka wata nau'i na musiba, ko kuma aje maka addu'a ka ila yawmil qiyama, zuwa ga ran tashin alkiyama, a gabar da kai kanka za ka yi farin ciki da irin ambaton da kai ma Allah wanda ya yi maka tanadi, ya maka sakayya da gidan aljanna. Waɗannan sunaye na Allah shine misali mutum ya ce ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Ya hayyu ya qayyum din ci za a ambata kafa guda, sai ya zal jalali wal ikram kafa guda, amma ya arhamar rahimin sai a maimaita ta kafa uku. Ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Sai kai wa Annabi salati, ki wa Annabi salati, duk abin da kake so ka gaya ma Allah, Allah yana yi. Wallahi Allah yana yi. Idan wani abu ya damu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakan yi sujuda yana ambaton ya hayyu ya qayyum zallanta, ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. Wallahi kafin Annabi ya ɗago goshinsa daga wannan sujuda, Allah sai ya yaye abu, sai ya buɗe abu, sai taimako Allah ya zo, sai ci nasara ya zo. Akwai ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, shi ma kansa ka nema agajin Allah. To sannan ya zal jalalul ikram, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa alizu bi ya zal jalalul ikram. Ku lazamci wannan suna na Allah ya zal jalalul ikram, suna na ɗaukaka, na izza, na buwaya. Tabarakasmu rabbika zal jalalul ikram, sunanka ya ɗaukaka ya Ubangiji, shine zal jalalul ikram. In sunan kawai mutum zai faɗa zalla zul jalal wal ikram, amma in ka sa ya nida ya zal jalali, ba za ka ce ya zul jalali ba, a ya zal jalali wal ikram. Amma kamar wanda zai ce zul jalali wal ikram, zul jalali wal ikram, ma'abutin jalala da karamci da girma. To sai kuma ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahim, ba ya arhamar rahimin ba. A za ku ji wani in zai yi sai ce ya arhamar rahimin, a ya ar ar ya ar arhamar rahimin, ya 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 arhamar rahimin. Allahumma rahmataka narju fala takilna ila anfusina tarfata ayn wa aslih lana sha'nina kulla la ilaha illa ant. Wannan idan kai wannan ambato, kai wannan ambato, ki wa Annabi salati, ko me kike so ki gaya ma Allah, Allah zai yi miki. Allah yana yi kankanin lokaci zaki ga kun fa yakunu. Kuma fa arhamur rahimin din suna ne na Allah na kariya. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya nemi taimako, Allah ce fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Allah ya kuɓutar da shi daga halin da yake ciki. Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam Ya samu karaya arziki, rasa iyali, halaka iyalinsa, komai, ciwo, musiba, bala'in da baya misaltuwa. Amma ya ce, "Rabbi anni massaniya durru wa anta arhamur rahimin." Ya Allah, ya Ubangiji na, ni cuta ta shafe ni, amma fa Allah kai ne arhamur rahimin. Rufe bakin shi ke da wuya, Allah ce, "Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durrin wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidin." Wallahi suna ne na waraka, wallahi sunan Allah ne na samun kariyar Ubangiji. Akwai kissa da mun sha gabatar da wannan kissa. Akwai wani yana tafiya ne a irin tafiya ta mutanen da, yana tafiya kawai sai ya zo ya haɗu da, a ce yanzu ka haɗu da barayi ko kidnappers ko wani abu. Sai suka ce, "Kai, zo nan." Yana zuwa suka ce za su kashe shi. Sai ce, "To, ku yi masa alfarma, ku yi mai alfarma." "Alfarma me za mu yi maka?" Ce a bari ya yi sallah nafila raka'a biyu. Ya ce, "To, sallan ka ne za ta hana mu kashe ka? Mutum nawa ne ya nemi irin wani alfarma na ya yi sallah, mun ba shi ya sallah, mun kashe? Je ka yi sallan ka a kashe ka." Ya yi nafila ɗin nan raka'a biyu. Bayan ya sallame daga sallah ɗin, kawai sai ya hango ga wani can ya taso daga cikinsu yana so ya halaka shi. Sai daga hannun shi sama ce, "Ya arhamar rahimin." Kawai sai suka ji ana cewa, "La taqtuluhu, kada ku kashe shi." Sai wayannan mutanen dajin masu kashe mutane, sai mamaki ya ishe su, wane ne yake magana yake cewa kada a kashe shi? Suka duba, suka duba, su ba su ga kowa ba. Daga can suka ƙara zimma karo na biyu, suka taso gadan-gadan da nufin za su kashe shi. Sai ƙara cewa, "Ya arhamar rahimin." Sai suka ƙara an ce musu, "La taqtuluhu, kada fa ku kashe shi fa." Ayaya, wa yake magana ne a dajin nan bayan suna ganin su ne sarakan daji? Wane ne yake magana kada a kashe wannan bawan Allah? Suka koma dube-dube nan nan nan, ko ina su duba, su ba su gami magana ba. A gaba ta uku da ya hango irin tasowar da suka yi lalle ka a wannan gaba ba za su bar shi ba, a nan ma ya sake cewa, "Ya arhamar rahimin." A nan ba cewa aka yi la taqtuluhu ba, shi wanda ya taso da zimma zai kashe wannan bawan Allah, kawai sai kawai aka caka mai mashi aka kashe shi, ya kama da wuta ya ƙone. Daraja arhamur rahimi. Da wannan suna Allah ya tseratar da Annabi Ayuba alaihi salatu wassalam, ya tseratar da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. In ka duba, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, alimul ghaibi wash shahadati huwa arrahmanur rahim. Qul ud'u Allaha aw ud'u arrahman. Ku duba, qul ud'u Allaha aw ud'u arrahman. Sunaye ne na Allah. Domin ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna. Assalamu alaika ya Rasulallah.